Domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata, gami da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV.
Assalamu alaikum, barka da yau. Zan yi amfani da wannan damar na isar da saƙon taya murna da fatan alkhairi ga marubuciyar wannan littafi na Asalina. Wato marubuciya Firdausi Sani, wacce aka fi sani da Damsel Fido, bisa ga amarcewarta a yau ɗin nan. A madadin ni da masu sauraron wannan littafin, muna yi miki fatan alkhairi da samun ɗaurarren zaman lafiya a gidan aurenki. Asalina kashi na 10. Cikin ladabi ya ce, "Ki yi haƙuri Momi, ban iso da wuri ba ne, kuma na kwana da ciwon kai ne, shi ya sa ban tashi da wuri ba. Yanzun nan nake shirin zuwa na gaishe ki. A nan muka kwana, yanzu kuma shirin zai ɗora. Yanzu ai na hutar da kai, gani na iso. Magana ce dai akan Fina. Ina son ka samu abbanka da kanka ka ce ka fitar da matar aure. Kuma ka faɗa masa Fina ce. Wallahi ka ji na rantse maka, matuƙar baka ce ka sanar da shi zaɓinka ba, sai ranka ya ɓaci." Sassauta murya ta yi, da alama dai yanzu tana shirin yin lallashi ne. "Haba Haisam, ko don saboda soyayyar da na nuna maka ai za ka daure ka amshi zaɓina. Na fifita ka fiye da 'ya'yana mata. Me yasa kai ma yanzu ba za ka fifita zaɓina a kan naka ba? Duk da na san ba wai kana da zaɓi ba ne, ka yi haƙuri ka amshi Fina a matsayin mata, saboda ni zumuncinmu nake dubawa." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "To shi kenan Momi, ina ce dai da na tafi na gaya wa Abba zaɓina shi kenan za ki yi farin ciki." "Haba sosai ma son. Shi yasa ai nake son ka, saboda kai yaro ne mai biyayya. Yanzu ina daɗin yake?" Duk maganar nan da yake yi bai kalli fuskar ta ba. "Yauwa, yanzu dai baya gari, ka san ba wani zama yake yi a nan ɗin ba. Ni ban ma san zaman me yake yi a waje ba. Ya tsallake ya bar iyalansa. Yanzu na san nan da next week zai dawo." Da sauri ya ce, "Momi, zan tafi kenan, idan ya dawo sai na dawo?" "A'a, ba za ka tafi ba. In dai aiki ne kar ka damu, kwanan nan za ka dawo garin nan da yinsa. Saboda Fina fa ta ce ba za ta iya barin Kaduna ba. To ka ga haƙuri za ka yi ka dawo nan ɗin da aiki." Shi dai mamaki ma ya sa ya kasa yin magana. Shin ko Umma ta manta shi ne, shin ko Momi ta manta shi ne mijin da zai yi auren? Zaɓen garin da zai zauna a hannun shi yake, ba wai wata Fina ba. "Bara na je na kwanta Momi, kaina yana yi mini ciwo." "Ayya sannu, to ka samu kai breakfast, zan turo Fina ta kawo magani." Da sauri ya ce, "No, ina da magani a nan, ba sai ta zo ba." "To shi kenan, idan ka sha ka sauka ka kwanta. Allah ya sawwaƙa," ta faɗa fuskar ta fal da farin ciki. Dama ta san Haisam yana gudun fushinta, shi yasa ta yi amfani da weak point ɗinsa, gashi kuwa ta ci galaba. Kwana Haisam 2 a Kaduna, amma bai leƙa falon gidan ba saboda baya son ya haɗu da Fina. Ita ma Momi bata wani damu ba tunda ya amince da zaɓinta, ai bata da matsala. Momi ce ta samu Fina a ɗaki tana kwance, chat kawai take yi. Tana ganin shigowar Momi ta tashi. Kallonta Momi ta yi ta ce, "Wai ni kan Nafisa, me yasa baki ƙoƙarin janyo Haisam a jikinki ne? Duba fa ki gani, yau kwanansa 2 a gidan nan amma baki je kin gaishe shi ba." Buɗar bakin Fina sai cewa ta yi, "Momi, menene amfanin na je na gaishe shi? Kin san dai ba wani kula ni zai yi ba. Gara kawai na haƙura. Akwai lokacin da shi ne zai bi ni da kansa, amma ni ba zan juri wulaƙanci ba saboda na san me nake yi. Ni fa ina da masu sona, kawai saboda ke ce kawai na haƙura. Ai kamata ya yi a ce tunda ya san ina gidan nan ya shigo mu gaisa, bai yi wannan ba, kuma ni sai na bi shi? Sai nake ganin kamar yin hakar zubar da aji ne." Momi ta buɗe baki da niyyar magana sai Rumaisa ta shigo. Haɗe fuska Momi ta yi, ita kanta Rumaisa ta ga hakan, murmushi kawai ta yi. Ita tana mamakin Momi. Kawar da zancen ta yi da faɗin, "Dama yaya ne yake son ganin ki, yana falo." Bata jira cewarta ba ta bar ɗakin. Momi mayar da kallonta ta yi ga Fina ta ce, "Ina zuwa, Nafisa, bara na je na ji da me ya zo." A zaune ta same shi ya yi shirin shi tsaf, ita kanta ta san Haisam ɗinta mai kyau ne. Ƙarasowa ta yi falo ta ce, "A'a, yau ko son ya yi ɓatan hanya ne. Yau kai ne da kanka?" Dukar da kansa yayi yana murmushi, a ransa addu'a yake yi.
Allah ya sa ta karɓi uzurinsa. Gaishe ta yi cike da kulawa ta amsa, sannan ya ci gaba da cewa, "Mommy, dama ina so zan koma Katsina saboda ana nema na a wurin aiki, amma zan dawo idan Abba ya dawo." Kallon baka da hankali ta yi masa. "Haisam, ka mayar da hankalinka, wallahi idan ka ga ka bar garin nan to an gama maganar aurenka ne. Idan kuma za ka nuna mini iyakata ne to ka tafi, kuma ka jira Nafisa za ta zo ku gaisa." Bai ce komai ba kuma bai bar falon ba, yana nan zaune ya ma kasa motsi saboda ya yi waya da dadinsa ya sanar masa ba zai dawo ba sai nan da 2 weeks. Tun da Fina ta zauna a wurin ya ganta amma bai ɗago ya kalle ta ba, ita ɗin ma bata wani damu ba. Sai da ta ga baya da niyyar yin magana sannan ta ce, "Sannu da zuwa, ashe ka shigo gari." Kallonta yake from head to toe, shi dai bai ga wani illa ga Fina ba, ita ma babu laifi kyakkyawa ce, gashi tana da aji daidai gwargwado. Shi dai haka kawai bai yadda da wannan haɗin na Momi ba, hasali ma yana da wacce yake so. Don ma ra'ayin shi baya son ya auri babbar yarinya, shi dai ya fi son 18 to 20 years. Sake kallon Fina ya yi, za ta iya kai 25 years. Gaskiya ta yi masa girma. Iya ƙuluwa Fina ta ƙulu da wannan kallon da Haisam yake yi mata, amma bata sake magana ba, ta yi zaune kawai. Tashi ya yi ya bar falon, lallai gayen nan ya yi mata abin da babu wani namiji da ya isa ya kwatanta mata shi. To wai me yake taƙama da shi ne? Dukiya, ilimi ko kuma kyau? Idan dai har wannan ne to babu wanda zai nuna mata, domin kuwa dadinta ya fi nasa arziki nesa ba kusa ba. Idan kyau ne, ita ma tana da shi, ilimi kuwa yanda ya san ba a Naija ya yi karatu ba, haka ita ma. Ɓangaren Humaira kam a ranar sun sha yawo sun zagaye gari sosai, a nan ne Abdallah yake sanar da ita birthday party da zai yi next week. Kuma akwai abin da yake so ya faɗa mata a wannan ranar. Don Allah ta halarci taron. Shiru Humaira ta yi tana tunanin idan Haisam ya dawo kafin next week anya zai bar ta ta fita kuwa? "To yaya Abdallah, insha Allah zan zo, amma fa idan yayana bai dawo ba," ta faɗa kanta a ƙasa. "Haba Aisha, yanzu dai na san yayanki ba zai hana ki zuwa ba, sai ki nuna masa ai gun Maryam za ki zo. Ni dai ki yi ƙoƙari ki halarci taron nan kawai." Maryam da tun ɗazu ba ta yi magana ba sai yanzu ta ce, "Kwantar da hankalinka yaya, har gidan zan je na zo maka da ita." Hararar ta Humaira ta yi, ba ta ce dai komai ba. Sosai Abdallah ya jibgo musu kaya, siyayya ya yi musu ba na wasa ba. Ita dai Humaira mamaki yake bata, sam kamar bai san zafin kuɗi ba, har bakin gate suka dawo da ita. Maryam ce ta taya ta shiga da kayan ciki. Sai da suka kai ƙofar shiga falon sai kuma ta ja ta tsaya, kallon ta Maryam ta yi. "Ya dai, mu shiga mana." Girgiza mata kai Humaira ta yi. Ita sai yanzu ma ta tuna da Inna, ta san tsaf za ta gaya wa Haisam, ƙila ma har da ƙari. "Maryam, akwai matsala fa. Bara na fara gani idan Inna bata nan sai mu shiga." Leƙawa ta yi ta kuwa ci sa'a babu kowa a falon, da sauri suka shiga ɗakinta suka ajiye kayan sannan suka yi wa juna sallama. Wanka ta yi ta canja kaya sannan ta nufi ɗakin Inna. Da sallama ta shiga, binta da kallo Innan ta yi sannan ta ce, "Yanzu ke ‘yar nan abin da kike yi daidai ne? Ni fa kar ki ja mini matsala gun yallaɓai." Kalar tausayi Humaira ta yi ta ce, "Kai Inna, me na yi kuma? Tun ɗazu fa na dawo, bacci ne ya ɗauke ni a ɗaki shi yasa baki ganni ba." "To shi kenan, yanzu dai abincinki yana kicin idan za ki ci." "Na ƙoshi," ta ba ta amsa a gajarce. Kallon tuhumar da ta ga Innan na yi mata ya saka ta cewa, "Ai sai da na ci abinci sosai a gidan ƙawata Inna, shi yasa sai da zuwa anjima ko zan ci." Ita dai Inna bata tamka ta ba. Yau gidan su Muhsin da shirye-shirye suka tashi, don a yau ne dadinsu zai dawo. Sosai iyalan gidan suke cikin farin ciki idan ka cire Umma da take zulumin ko ba zai amince da zamansu a gidan ba. Dukansu suka taru akan aikin gidan idan ka cire su Fadila, su ne kawai suka tafi makaranta. Sosai suka gyara gidan, Hajiya Jamila ta ci uban ado kai ka ce za ta je gasar kyau ne. Ita dai Umma bin su kawai take da ido. Ko da su Fadila suka dawo daga makaranta, su ma wanka suka yi, Rukayya ce ta yi musu make-up. Duk suka datsu a falo jiran isowar shi kawai suke, ita dai Umma tana ɗaki zaman jiran kira. Muhsin ne ya fara shigowa da trolley ɗin Daddy.
Kasancewar akwai ɗan tazara tsakanin main house ɗinsu da gate, shi yasa ba su ji shigowar motar ba. Sai ga Daddy shi ma ya shigo da gudu, su Ruƙayya suka rungume shi. Ita dai Fadila bata motsa ba, amma ta ƙure su da kallo, ga dukkan alamu abin ya burge ta. Tun ta faɗa duniyar tunani, first time kenan da ta tuna da babanta tun bayan barowarsu gidan shi. Allah sarki, su tsakaninsu da nasu uban hantara ne da zagi, amma maganar arziki ma baya haɗa su. Ba za ta manta lokacin da abbanta yake shaidawa Umma cewa yanzu 'ya'yanta sun girma ba. Saboda haka ba zai iya ci gaba da ciyar da su ba, sun isa neman kuɗi. Tun daga wannan lokacin ne kuwa suka ƙara shiga ƙunci. Maganar Daddyn ne ya dawo da ita duniyar tunani. Cikin sakin fuska ya ce, "Fadila ko?" Ɗan russunawa ta yi ta yi masa barka da zuwa. Kallon Suhayya ya yi ya ce, "Auta, yau Allah ya yi na ga Fadila ko? Kullum sai an bani labarinta a waya. To fatan dai kuna karatu." "Eh sosai ma Daddy," Suhayya ta faɗa, ita dai Fadila da ido kawai take bin su. Sai da Daddy ya huta ne sannan Hajiya Jamila ta kira Umma akan ta zo za su gaisa da Daddy. Hijabinta ta saka sannan ta bi bayanta. Cikin mutunci suka gaisa da Daddy, kasancewar Hajiya Jamila ta sanar da shi komai a game da Umma. Shi yasa bai yi mata maganar ba, ya dai ɗan ƙara yi mata wasu tunatarwa akan ta yi haƙuri da rayuwa a duk yanda ta zo mata, kuma ta ɗauke su kamar 'yan uwanta. Umma ta ji daɗi sosai, ta yi masa godiya. Duk tsarabar da Daddy ya kawo wa Suhayya, to ita ma Fadila ya bata sosai, ta yi murna. Ɗauka ta yi ta tafi ɗakinsu don nuna wa Umma. Ita kanta Umma ta yi murna, kallon ta Fadila ta yi ta ce, "Wai Umma, me yasa kike yawan faɗar cewa masu kuɗi halinsu ɗaya? Gaskiya mutanen gidan nan sun bambanta da sauran masu kuɗin da kike yawan faɗar ba sa son wani ya raɓe su. Ki duba fa irin taimakon da suke yi mana ba tare da nuna ƙyama ko bambanci a tsakaninmu ba, sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi." Haka ne kam Fadila. Kin san ko a cikin talakawa dai akwai marasa kirki, cewar Umma. To haka masu kuɗi ma akwai masu kirki da marasa kirki. Dariya Fadila ta yi ta ce, "Kin san menene Umma? Shi fa arziki duk wanda ya gaje shi baya ɗagawa game da shi. Amma za ki ga waɗanda ma kullum ne suke fitan neman na ci sun fi kowa ɗagawa. Yanzu dai ki dubi yadda Abba yake mana gori wai ke ce marar arziki tunda ya aure ki ya rasa komai. To Umma, a da gidaje nawa ya tara ne da yake wannan zancen?" Idan Fadila ta zaro irin wannan zancen mamaki Umma take yi, ita ta rasa a ina take jiyo magana. Hararar ta Umman ta yi ta ce, "To sannu 'yar jarida, shegen yawan maganar kin ne ya motsa? To kar dai ki manta duk yanda abbanki yake shi ne naki, kuma ba za ki taɓa canja shi ba." Turo baki Fadila ta yi ta ce, "Haka dai kike faɗa Umma, amma kamar yadda ya canja mu, ni ma tuni na daɗe da canja shi. Shi yasa kike ganin na dage ina so na yi karatu sosai, kin ga idan na yi kuɗi sai mu nemo Yaya Humaira mu ma mu yi gidanmu, shikenan mun zamo kamar kowa." Dariya kawai Umman ta yi, wato a yanda ta fahimci Fadila da ta taso a gidan arziki ita ma sai ta yi fafa. Wannan shi ne bambancin halayyarsu da Humaira. Ita sam bata ɗauki duniya a bakin komai ba. Lallai duk randa Fadila ta san wace ce ni, to ban san me zai faru ba. Abin da Umma ke ayyanawa a cikin ranta kenan. Muhsin ne zaune tare da Daddy suna hirar duniya. A cikin hirar ne Daddy ya yi masa zancen aure. "Muhsin, ya kamata a ce by this time ka yi aure, saboda na zuba maka ido ba wai yana nufin ban san abin da nake yi ba ne." Ƙasa Muhsin ya yi da kansa, cikin tsantsan ladabi ya ce, "Daddy, na ga ko yaya bai yi zancen aure ba ne shi ya sa." Murmushi Daddy ya yi ya ce, "Ka daina maganar yayanka, yaushe rabon ka gan shi a gidan nan? Idan ma ka yi masa magana cewa zai yi aiki ne ya saka shi a gaba. Shi ma ya kamata ya aure kam, amma ka san wannan ba hurumina ba ne, na yayana ne. Idan na saka kaina a ciki za su ga kamar na nuna musu iyakarsu ne, shi ya sa duk abin da zai yi a tsakaninsu ne, babu ruwana. Kai dai da kake nan ya kamata ka san abin da kake yi. Idan ba ka da wacce kake so, ni sai na nemo maka." Dariya Muhsin ya yi ya ce, "Insha Allah Daddy, za a duba." "Yauwa, ya dai kamata kam a duba, ko ni na dubo maka." Dariya suka yi dukansu, daga bisani suka ci gaba da hirar duniya. Maryam ce tafi gidan su Humaira, tunda ta shigo ta ga Inna tana yi mata wani kallo. Ƙasa ta yi da kanta ta gaishe ta, bata jira amsawarta ba ta wuce ɗakin Humaira.
Don tuni ta fahimci cewar ba Inna ba ce ta haifi Humaira, kuma bata ga akwai alamar alaƙa a tsakaninsu ba, duk da Humaira ta ƙi bata fuskar da za ta fahimci wani abu. Sosai Humaira ta yi murnar ganin Maryam, taɓe baki Maryam ta yi ta ce, "Wallahi daga yanzu ba zan sake zuwa gidan nan ba, a ce kullum ni ce tambayar Momi zan zo wurinki, amma ke ko sau ɗaya baki taɓa zuwa ba. Gashi yanzu waccan matar wani kallo take bi na da shi idan na shigo." Dariya sosai Humaira ta yi ta ce, "Ke ma dai Maryam, to ina ruwanki da Inna? Wurina kika zo ba wurinta ba. Kuma na san ba wai saboda wani abu take miki irin kallon ba, kawai dai ita haka take wani lokacin, ko ni gani gani take yi mini. Kuma maganar zuwa gidanku, ina ce jibi ne birthday ɗin Yaya, to ai zan zo." To masu sauraro, a nan za mu kwana, sai ku tara da mu a zuwan shiri na gaba don jin yadda za ta ci gaba da kayawa. Ma'assalam.